Alƙur'ani ne?
Umar kenan. Wannan? Wannan ba Alƙur'ani, ba Alƙur'ani ba ne. Wannan dukkan su da kuke ji da ganin littattafan hadisai ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Bismillah, bismillah. Karaso. Yau an ɗan so a makara.
Gona muka da. Ya sa ne.
Ai, fa ya ta fama. Wai kafin ku zo, ya gama ku zo sha yake mun, amma baba idan suka zo ni zan koya masa karatu.
Haka aka yarje aka izini. Ai sai
A zai ɗauka insha Allah.
To shi ke nan, bari mu je, me za ku yi? Mu je, bismillah, ya ce ki za ku yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Halifa kenan. Addini akwai daɗi. Alhamdulillah.
Eh, Allah ya yarda. Kuma to ko da yaro ya ɗauko wannan sura.
Na.
Sai na tuna akwai wata nasiha da nake son muku.
Na.
Musamman ga ku da kuka shiga musuluncin nan ba da jimawa ba. Hakika musulunci daɗi gare shi.
Na.
Domin kun shiga addini wanda yake da tsari. Addini ne wanda duk irin abin da ka gani da wanda aka yi baya da wanda ake yanzu da ma wanda zai zo maka nan gaba, to addinin nan yana da amsarsa a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. To sauran aikin da ke gabanku shine kar ku yi tunanin a'a ai mu yanzu musulmai ne, yan gatan Allah ko? To dole sai Allah ya jarabce ku. Ba zai yiwu ku yi imani sannan Allah bai jarabce ku ba. Ba ma mu musulmi na wannan zamani ba, wanda suka yi can baya Allah ya dinga jarabtar su da mu abubuwa musibu iri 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 iri.
Allah Suka daure.
Akbar.
Kuma suka daure.
A wancan lokaci.
Suka tsallake. To amma daɗi na wannan addini shi ne duk irin jarabta da Allah ya yi maka, idan ka daure ka fita daga cikinta, kar ka ga bayanta lafiya, to akwai ladan da Allah subhanahu wa zai rubuta maka. Idan kuma ka kasa daurewa a nan, watakila ka je ka yi suɓul da baka garin zantuka marasa daɗi, watakila ka ƙara suɓucewa ka fice daga musulunci, wa iyaz billahi.
Tsare.
Saboda haka idan ma wani abu ne na tsanani ko wata musiba ta zo, shi musulunci addini ta aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi ne musulunci. Saboda kamar yadda na gaya muku, komai da kuka gani akwai shi.
Kai, musuluncin nan ne baya ya bi ka a cikin gida inda iyalinka suke, kasuwa ko kuma wurin fatauci, musulunci ya bi ka har gona. Duk abin da kake a matsayinka na musulmi, akwai yadda musulunci ce kai shi. Kai da aka dawo gida, ka noma abin da zaka zo noma, ka zo ka zauna, aka dafa, ka ci, ka ƙoshi, ka tashi zaka shiga ban ɗaki, nan ma musulunci ya bi ka.
Hacan.
Haban ɗaki shiga.
Tuka ko Allah tuba so ai daɗe me to me kuma ya rage aka bari.
Gaskiya.
Eh, to wannan a hankali insha Allah.
An gode. Musulunci akwai daɗi malam. Musulunci yayi.
Kuna ƙara fahimtar su.
Na samun karhama ne.
Idan akwai wani abin da ba a fahimta ba, aka yi tambaya ko wani abu ya gitta maka cikin irin wanda bai bayaninsa ba a baya, to idan aka zo makaranta ya majalisi irin wannan, sai a kawo tambaya, sai mu ce da ciki. Yawwa. Eh, Ku da bismillah mu karatu.
Saka.
Malam Shehu, bismillah.
Yawwa. A hadisin da muka tsaya.
Hadisi na biyu.
Yawwa. Manzon tsira ya ce imanin mutum ba zai inganta ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Anan muka kwana. Amma ni ba ni so a yi min ƙari, a bar ni a yau a nan gurin kawai.
Ɗan ƙarin dai bayani.
A ɗan ƙarin bayani ana iya.
Hayya! Kai! Kai! Ye barduta! Ye barduta! Hey! Hayya! Ye barduta! Ye barduta! Ye barduta! Ye barduta! Ye barduta! Barduta! Ye barduta! Ye barduta! Ye barduta! Ye barduta! Mun dawo barduta! Ye barduta! Ye barduta! Mun dawo barduta! Ye barduta! Azatu! Ina za a fita haka? Za ki je zagaye? Karo! Abin da ya samu Azatu ya same ka.
An gama.
Azatu! Sai an zo! Ina bukatar wani abu. Azatu ta daga! To ai baban yaro ƙarami, ni ma in gaji ka.
Me kake ci na baka na zuba? Kwantar da hankalinka. Kafin ka mutu sai ka riƙe ɗan
Abin da nake faɗi kenan. Aka ce Azatu ta zama mutum, ta haihu, an samu yaro, sai in huta.
Haka ne.
Zulaiha. Zulaihatu.
Na'am malam.
Wato Zulaihatu, abin da ya sa na ce ki zo shine don in shaida maki kan wasu abubuwa da zuciyata take ta zayyanawa. Daga ni har ke babu wanda ya san gawo fari tsakanina da ke. Amma do Allah, do annabi, ina roƙon arzikin da don Allah don annabi ko bayan ba raina. Wannan yaro da Allah ya hore mana shi Umar, ki riƙe shi tsakaninki da Allah, ki riƙe min shi amana.
Malam, me yasa kake wannan irin magana? Mafi lokuta idan kana irin wannan magana, Nakan shiga cikin wani irin hali. Mutuwa dai tana wuyan kowa. Ce Allah ya ba mu sa'an tafiya.
Wato wani bai sanya nake irin wannan ba. Shi dai wannan yaro da kika gani, ni akwai wani abu ne da yake yawan shiga zuciyata. Duk sanda na kwanta bacci sai na riƙa wasu mafarke-mafarke da suka shafe shi. Kuma Allah cikin ikonsa, idan gari ya waye na farka, in ka yi juya na dambu taliya in gaya maka abin da ya faru ko abin da ne a mafarki, ba zan iya ba. Ba zan iya ba. To ni sai na ce duk yadda aka yi, Allah shi ya san irin ajiyar da ya a jikin wannan yaro. To sabili da haka nake roƙonki da do Allah ki taro in taro mu riƙe wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Yau.
Allah ya bamu iko.
Amin. Yaran nan ya shiga zuciyarta.
Malami ma ai Umar yana cikin zuciyarta.
Gaskiya ne. Kira min shi, yana ciki, kira shi.
A'a, ya fita. Yana can yana wasa cikin yara.
Wasa?
Insha Allah.
Dan me zaki min haka? Ya zaki bashi je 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 cikin yara yana wasa? A'a.
Baba, wai bai yasa wai in ina cikin ƙannaina, in ina cikin wajen abokanaina, wai sai ka dinga zuwa kana ɗauke ni saboda menene?
Umar kenan. Wato abinda isa ka ga ina yawan raba ka da shiga cikin yara shine gudun rigima. Ina tsoron rigima, Umar.
To baba, ai ba mu taɓa faɗa da su ba, ba ma faɗa da su.
Umar kenan. To kana iya ganin kamar ba kwa rigima, amma ita tarbiyya da kake ji da gani, kowanne yaro da irin wacce ake bashi. To ni taka tarbiyya ce ba na so ta gurɓata, saboda ban san irin tarbiyyar da iyayen waɗancan yara suka yi musu ba. Ka ji ko? Wannan shine. Kuma kwanakin baya na shaida maka, na koya maka, akwai abin na koya maka salatin manzo sallallahu alaihi wasallam. To yanzu akwai wani abu da nake son gaya maka. Kar ka zamanto tamfal irin waɗancan da yara cikin abokan naka da nake gaya maka. Waɗannan idan wani abu ya same su, kaga yaro na ta tsandara kuka yana wayyo Allah na kar ka zama daga cikin su. Duk sanda kaga wani abu na tashin hankali ko na firgici, wata musiba ta tunkaro ka, kana jina da kyau?
Eh.
To ina so ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk sanda wani abu na tashin hankali zo maka, abin da zaka riƙa kenan, banda ihu, banda na shiga uku. Kana jin wani magana?
Eh.
Yawwa.
Kina kike kira na aka ba girmamawa? Dole ne in girmama ki saboda tun muna yara muka tashi kuma ke kin sauke ƙawata. Na zaki. Mu dai je kawai.
Nan gaba, nan gaba kai jarumi ne.
Maganar ki haka yake, ba ƙarya a cikin shi.
Ta ƙare ko akwai saura?
Ta ƙare.
Ka ƙare? Wai ba haka ba Umar. Za ka iya tuna abin da na koya maka jiya?
Eh baba, zan iya tunawa.
To ina jin ka.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.
Lallai ka yi kyan.
Baba, wai menene musulunci?
Musulunci? To Umar, ba wani abu ne musulunci illa zaman lafiya. Shine musulunci.
Ba shi kenan musuluncin?
Shine musulunci. Zaman lafiya.
Malam kenan. Malam, kai da Umar ne?
Ni da Umar ne. Shi kina jin mu.
Ka fi son Umar fiye da ni.
Ba haka bane. Wato ina son ki ne kamar yadda nake son Umar. Haka kuma ina son Umar kamar yadda nake son ki.
To Allah saka da alheri.
Amin amin. Wai kin ji wai an masarar nan wai shi wai har ta kare ya zake ce mu.
Eh dama ai kaɗan ce ta rage.
Eh.
Ya ebo ta ne?
Eh, ita kenan daman ta ƙarshen ya kawo.
Eh to ta ƙare ba shaura. Sannu da aiki.
Assalamu alaikum.
Kai kuma daga ina?
Assalamu alaikum. Haba bayin Allah.
Me kuma haka?
Me?
Me ka faɗa?
Na ce assalamu alaikum.
Shi ne muka ce me ka faɗa, kai ka san abin da ka faɗa.
Kai baka san shi ba?
Ni ban san shi ba.
Baka san Allah ba?
Kai ka san shi.
Bayyazu billahi.
Kai ka san shi?
To ku me kuke bautawa?
Mu wuta muke bautawa.
Wa iyazu billahi, wuta. Yo ai kun yi shirme, wutan me?
Abin bautan namu kake cewa mun yi shirme?
To wuta fa.
Na ce
Allah shiga fita malam. Wuta ita ce makoma. Kai. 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 Kai muku.
Kai.
Ba kai.
Kai.
Kai da Allahu akbar.
Ina kuke?
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nan baki tashi mun je mun yi bacci ba. Goggo, ke ba kika ce in mutum ya mutu ba kuka ake mai ba, addu'a ake mai. Amma ke gashi kina mai kuka. Goggo, wai su waye suka kashe shi?
Umar, ban san wanda suka kashe mahaifinka. Kuma zaman da ka ga na yi a nan, tunanin mahaifinka nake yi.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin. Domin ban so na rabu da mahaifinka ba. Tashi mu je mu yi bacci.
Umar, ba ka ce aka koya mana karatu ba? Eh, haka ne. Amma, eh haka ne, na ce zan koya muku karatu.
Yau ba karatu za mu yi, wasan jifa za mu yi.
Gaskiya ni babana ya hana ni wasan jifa.
An harbe ni, an harbe ni. A cikin garin nan ne. A cikin garin nan ne. An harbe ni. A cikin garin nan ne. Mu je garin. Mu je. A cikin garin nan ne.
Wayannan yaran ne.
Yadda aka yi wa'annan yaran su suka ji mana. Kai! Kai, wa cikin ku ya jifa nan ku? To waye a cikin ku?
Kai! Kada kai jifa?
Kai ne kai jifa? Eh, ni ne jifan nan.
Kai ne kai jifa? To za mu kashe ka.
Wallahi, yanzu ko kunya ba kwa ji. Dukkanin kowa ya haife ni, amma don Allah, don ba ku da mutunci. Da ku zo kuna duka na, amma gaskiya kun ji kunya.
Sai na yanka ka.
Wallahi ko ba wanda ya isa yanka ni sai wanda ya yi komai da komai.
Lalle ko yaran nan baka da kunya. Lalle baka da kunya.
Ganin shi ba shi da kunya.
To ba zan kashe ka ba sai na kai ka fadar Barduta.
Sama da shi mana.
Na zuwa.
Sama da shi. Kufa! Kufa! Ai kuka ma kuke ke.
Ga ga rawa kuka suke. Ba ka ta kai ba ka ta ba cika shiru ba.
Cewa kuka yi shi ya jifa.
Abun gaskiya abun dubawa ne, domin gaskiya ba mu taɓa ganin irin su tafi haka mu ji shiru-shiru ba.
To abin da za a yi idan ya kai gobe bai zo ba, to ya yi nauyi, sai abu sawu.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai abu sawu.
A gaskiya ne.
Lale da zuwan.
Kan Maraba.
Lale da zuwan.
Maraba.
Barka da zuwan.
Sai yau muke tafe, mun ɗauki lokuta ba mu dawo ba. Amma yau ga mu a hanya.
Lafiya dai ko?
Lafiya ba lafiya ba.
Kuma shi kenan. To in haka dai ina tsaraba?
Na zo da tsaraba iri-iri, a cikinta ma har da wannan yaron.